Ga wanda kuma yake da matsala ta ijaba, in Allah ya so yarda, akwai wani turare da ake samu wanda ake ce masa kafin kafin. Idan ya samu wannan, sai haɗa da turaren jinni waje ɗaya. In matsalar ijaba ne da kai kenan, sai ka samu baƙin tsumma na bula, sai ka wanke shi, sai ka rubuta a yan dai inna ma amruhu iza arada shay'an yaqulu kun fayakun, sai ka sa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a tsakiya, sai ka sa sunanka a ƙasa, sai ka samu wannan turarukan guda biyu da ka haɗa, sai ka yayyafa akan tsumman. Idan ka yayyafa akan tsumman, to shikenan, sai ka ainihin wato tukka wannan tsumman, ma'ana ka yi guru da shi ko kambo. Guru shine ake ɗaura a ƙugu, kambu shine ake sa a hannun wato ainihin dama, sai ka je a rufa ma. Da izinin Allah, sirri ko baya yi, in dai ka buga shi sai ya tashi, alfarman Annabi Muhammadu. Wannan mujarrabi ne. In kuma zai baka wahala kaman haɗa gurin ko kambun, za ka iya ba wani haɗa ma. In dai zai baka wahala, to sai ka ƙone shi. In ka ƙone shi, tokar sai ka dinga ainihin kwaɓawa da wani abun haka, ko man shafawa, ko kuma man zaitun, kana kwaɓawa da daddare in za ka kwanta, ka shafa a hannunka da idonka. Za ka ga abun mamaki, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.